Afallahu anka lima azinta lahu. A nan wajen da dama daga cikin malamai sun fahimce shi a matsayin kaman man Allah subhanahu wataala mu'ataba yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda haka ya kaddamar da yafewa kafin kaddamar da mu'ataba din, cewan Allah ya yafe maka, me yasa kai masu izini? To amma siyaki da harshen Larabci suna nuna cewa ma gaba ɗaya maganar ba ma magana ce ta wai mu'ataba ko zargi ko ƙaddamar da yafewa ba. Shi afallahu anka kaman dai Bahaushe in yana magana ya ce ala gafata malam, walillahi almathalul a'la, ala gafata malam. Idan ya ce ala gafata malam, idan wanda ba Bahaushe ba koyan Hausa yayi, ya zo zai fassara wannan maganan, to zai ƙoƙarin ya fassara literal meaning na ala gafarta malam. Saboda haka sai ya ce kaman an ce ne Allah ya gafarta maka zunubanka, alhali ala gafarta malam kalma ce kawai ta a wajen Bahaushe, jumla ce da yake amfani da ita don jawo hankali ko nuna girmamawa ko jawo hankalin abokin magana, amma ba yana nufin ma'anona na haruffan wannan jumlar bane ko na kalmomin wannan jumlan bane. Allah ya gafarta maka zunubanka, wanda ya faɗi maganan ba abin da yake nufi ba kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta tambaye shi, awa tahtalimul mar'atu, shin mace tana mafarki har ta ga ruwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata, thakilatki ummuki. Ba idan ka zo da Hausa zaka fassara, ba zaka fassara da ainihin ma'anan kalman thakilatki ummuki. Ko a wani kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mutum taribat yadaka, ba za ka fassara da ainihin ma'anan kalmomin na harufa ba. To haka afallahu anka anan da Allah subhanahu wataala ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, walillahi al-mathalul a'la wal khitabul amsal, abinda kawai za a fahimce shi kaman Allah ya ɗauke maka damuwa, Allah ya ɗauke maka. Amma ta yaya manzan Allah da Allah subhanahu wataala yewa izini cewan ya yi wa wasu izini in ya so, kuma ya ƙi wa wasu, sannan kuma Allah subhanahu wataala zai zo, alhali hitabi ne na Allah kai tsaye ga manzan Allah ko innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu hatta yasta'zinu innal ladhina yasta'zinunaka ulaika alladhina innal ladhina yasta'zinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi ko fa idza sta'dhanuka li ba'd sha'nihim fa'adhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah inna Allah ghafurur rahim. Fa idza sta'dhanuka li ba'd sha'nihim fa'adhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah. Fa'adhan liman shi'ta minhum, idan suka nemi izininka ga sashin lamarinsu, to shikenan ka baiwa wanda ka so daga cikinsu izini, ka nema masu gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ka baiwa wanda ka so daga cikinsu izini, fa'azan liman shi'ta minhu wastaghfir lahum Allah inna Allah ghafurur rahim. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنة او يصيبهم عذاب اليم. Kaga fa'adhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah. To saboda haka idan Allah subhanahu wataala ya ce lima azinta lahum, ba ana ma magana ne na mu'ataba akan me yasa aka yi izini ba, ko an yi laifi a cikin yin izini ba. A dan haka afallahu anka anan iyakan abin da za a fahimce shi kamar dai kalma ce kawai ta mulatafa da mabarra, kamar yadda Allah subhanahu wataala manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar Allah ya ɗauke maka damuwa, shine abin da yake nufi. Allah ya ɗauke maka damuwa, afallahu anka, Allah ya ɗauke maka damuwa. Ko Kamar yadda ya zo a hadisi, afallahu ankum, afallahu lakum sadaqatal khayli, ko Allah ya ɗauke muku, ya cire muku, ya yafe muku, ya ɗauke muku sadakan. Kaga ai ba an sa ne daga baya aka zo aka ɗauke, ana nufin babu shi a kanku ne. Alhamdulillah. So ala kulli halin, to kuma dai koma yaya ne, a uslubi ne da yake nuna matukan girmamawan Allah subhanahu wataala ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Abu Muhammad Makki, Makki ibn Abi Talib kenan ko? Qila, yace hadha iftitahu kalamin bi manzilati aslahaka Allah wa a'azzaka Allah. Yace ai wannan kawai irin buɗe zance ne, kaman dai yanda in za ka yi magana da mutum za ka ce aslahaka Allah, amma ba kana nufin literal meaning na kalmomin aslahaka Allah, Allah ya shirye ka, ba abin da kake nufi ainihin ma'anan kalmomin, a dai kana nufin kawai wani uslubi ne na jawo hankalin abokin magana. Kamar yadda muka ce da Hausa ka ce ala gafarta malam, ranka shi daɗe, ko makamancin wannan. Kaga ba ainihin ma'anan addu'an kake nufi ba, kawai ishara ne dai na jawo hankali ko na buɗe zance. A azzaka Allah, ko ranka ya daɗe, Allah ya ɗaukaka ka. Shi yasa za ga Hausawa wasu ma sai su yanke Allah gafarta malamin, ko sai su ce gafarta, ko so duk dai suna nufin kawai jawo hankali. Wa qala Aun ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud akhbarahu bil afwi qabla an yukhbira bil dhanbi. Yace ya bashi labarin afuwansa gare shi kafin ya bada labarin abin da yake mu'ataba a kan shi, duk da ya ce zunubi, amma ba abin da ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da zunubi. Wannan dai uslubin sani. Haka ala kulli halin, Allah subhanahu wataala cikin girmamawan shi da manzon Allah bai ce lima azinta lahum afallahu anka ba, sai ya ce afallahu anka lima azinta lahum. Sai aka kaddamar da afuwa da girmamawa da jinjina, sannan aka tambaye shi me yasa. Amma mun faɗi cewa izinin ma ai Allah subhanahu wataala shi ba shi dama, ko fa iza sta'azanuka li ba'd shanihim fa'adhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah. Wa haka Samarqandi an ba'dihim anna ma'nahu afaka Allah ya salim alqalbi lima azinta lahu. As-Samarqandi ya ruwaita daga wasunsu, yace ma'anan shi afaka Allah, Allah ya girmama afuwan shi da matsayinka da afuwan shi gare ka, amma dai yana nufin warkarwa, Allah ya warkar. To amma dai ba ana nufin akwai cuta bane, kawai dai uslubi ne na girmamawa. Ya shi yasa ya biyo da ya salimal qalbi, kar a ji afaka a ɗauka ba lafiya ne, sai aka ce ya wanda yake da cikakken lafiyan zuciya, ya mai lafiyayyar zuciya. So afaka ɗin ba dan rashin lafiya ba ne. Lima azinta lahu, wato uslubi ne dai na girmamawa, na mulatafa a cikin zance. Falau bada annabiyya sallallahu alaihi wa sallam bi qawlihi lima azinta lahu la khifa alaihi an yanshaqqa qalbuhu min haibati hadha al-kalam. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama magana da tambayan kawai lima azinta lahu, me yasa kai masa izini sallallahu alaihi wasallam, yace da an jiwa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tsoron sallallahu alaihi wa sallam, saboda yanda yake girmama lamarin Allah subhanahu wataala, yanda haibar Allah subhanahu wataala take a wajensa sallallahu alaihi wa sallam. Idan aka ce masa za a fara ce masa Allah ya fara tambayan shi don me, to yace da sai zuciyarsa sallallahu alaihi wa sallama, wannan wacce Allah ya alkawarin inshirahi gare ta, ko alam nashrah laka sadrak, ya bada labari, yace da sai ta tsatsage saboda girman mu'atabar Allah a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.